Wani kusurfa da muka sani na jihar Bauchi, za mu yi ƙoƙari mu ga duk abin da yake kan hanya, inda akwai faci ko rami a hanya, za mu magance shi, kuma za mu rufe shi, za mu gyara shi yadda ya kamata. Kuma idan mun yi wannan, za mu sake dawowa karo na biyu, Allah ya yarda, akwai shoulder, wato bayan kan hanya akwai shoulder wanda shi ma akwai ƙalubale a wurin. In Allah ya yarda, za mu yi abin daki daki.
Bakandamiya News, tantance labarai kafin sanar da mai sauraro. Ku nishaɗantu da mu shine farin cikinmu. Bakandamiya News.
Aman Abdullahi Mai Auduga, ni ne Director General na wannan hukuma na Bauchi State Infrastructure Development and Maintenance Agency, wanda aka fi saninta da BASIRMA, wanda hukuma ce mai kula da abin da ya shafi da more rayuwa da gine-gine da hanyoyi da duk abubuwan da ya shafi bunƙasa al'amura na yau da kullum na al'umman jihar Bauchi gaba ɗaya. Abin da yake gudana a halin yanzu shine akwai ƙuduri da muka gabatar ma gwamnati, kuma cikin amincewan shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, cikin gwamnati Allah ko wani abu da muka gabatar wanda ake kiransa da Zero Pothole Initiative. Shi ma'ana wannan Zero Pothole Initiative, wato wani kuduri ne wanda muke so duk wani faci-faci wanda yake kan hanya a faɗin jihar Bauchi, muke son Allah ya da muka cewa mun magance shi. To wannan shine abin da muka fara shi a yanzu, kuma in Allah da za mu fara shi duk faɗin cikin garuruwan da suke da hanyoyin da suke cikin jihar Bauchi da mu yi su, kuma da mu yi su har zuwa ƙananan hukumomi ma Allah ya yarda. To alhamdulillah, wato abin da ke gudana yanzu shine yau wannan rana shine muka fara wannan aiki, kuma wannan aiki an ɗauki tsawon lokaci kusan kamar kimanin shekara 20 ba gudanar da irin wannan aiki ba. Ko wannan mashin da muke aiki da shi a yanzu an saye shi ne tun zamanin farkon gwamnati wacce ta gabata, tun wajejen 2007 ko 2008. Kayan aikin nan wasu an saya an ajiye su, amma ba a fara amfani da su ma ba a yi amfani da su ba. To cikin amincewa mai girma gwamna ba mu dama ya saka fito da wayannan injina, ya ba dama ce a gyara su, aka gyara su, kuma akwai kudure-kuduren da za a sayi wasu sabon injina ma da za mu fara yin aiki ma karan kama kashin kama gwamnatin jihar Bauchi, Allah ya daba da jimawa. Yanzu mun dai fara, kuma kamar na gwada maka mun fara jarraba kayan aikin mu ne, mu ga irin kana aikin da za mu yi, kuma ba da jimawa ba wannan aikin nan Allah da cikin ƙaramin lokaci za mu tabbata da yanzu cikin garin Bauchi dai mun magance su, bari ɗauki lokaci ba da jimawa ba. Kuma wannan Allah da a cikin kudurin mu, wannan ma ƙaramin aiki ne da cikin irin kudure-kuduren da muke da shi a faɗin jihar Bauchi na wannan ƙungiya, a na wannan hukuma na BASIRMA. Domin mai girma gwamnati da matukan ƙoƙari ya ga cewa wannan hukuma ta dawo ta tsaya tsayin kafa domin tana gudanar da aiki wanda ya shafi abubuwan more rayuwa na jihar Bauchi. Domin abin da ke faruwa shine ana shigowa da kamfanoni suna aiki, sai mai girma gwamnati ta cewa to mu me muke ciki jihar Bauchi, ya kamata mu yi kwasa mu farfaɗo mu tsaya kafan mu domin fara tunkara wayannan ayyuka mu fara yin su da kanmu bayan mun je mun nemo su daga wani wuri ba. To alhamdulillah, kamar yadda muka tsara aiki ne da mu yi shi daki daki. In jama'a sun ga an mun tunkaro angonsu, domin girma da sai su ba mu haɗin kai da goyon baya, domin wani sa'ilin ma dole sai mun datsa hanya gaba ɗaya don a samu a yi aikin, a samu ba da an samu wani ko hatsari ko wani abu ba. To jama'a sun ga mun fara wannan aiki a wuraren su, da Allah su ƙoƙari su ba mu goyon baya don a yi wannan abu ana don al'umma ne gaba ɗaya. Insha Allah wannan tsarin mu kenan da muke ƙoƙarin mu gani ta wannan ɓangare din mun abu nan Allah ya yarda. Sabila da kamar da na gaya maka, in banda zuwan shi mai girma gwamnati Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi, an ɗauki tsawon lokaci ba ma waiwayi wannan hukuma ba. To wannan zuwan san shine sa muka farfado da wannan al'amura din. So dole da dan samu ƙalubale ɗaya yaran da nan da nan dai, amma Allah da muna nan da mu tsakan kafan mu don mu ga cewa an inganta aikin, an yi abin da ya kamata insha Allah.
Bakandamiya News, tantance labarai kafin sanar da mai sauraro. Ku nishaɗantu da mu shine farin cikinmu. Bakandamiya News.